Assalamu alaikum wa rahmatullah. Lallai wannan bidiyo na musamman ne, kuma saƙo ne na jinjina ga yabo da godiya ga sabon gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, bisa ga ƙoƙari da kishi da ya nuna na al'ummar jihar Kano cikin ƙasa da wata ɗaya. Ko shakka babu, dukkan wanda ya kalli abubuwan da gwamnan ya zo da su na ci gaba ga al'ummar Kano, to zai iya tabbatar da cewa wannan gwamnatin ta zo ne domin ta kyautatawa Kano da al'ummar Kano, ta gina jihar Kano, ba gwamnati ce da ta zo don ta gina kanta da iyalinta da abokanta da surukanta ba. Yau da safe mun waye gari kowa ya ga labari kusan minti 18, sabon akanta janar na jiha yana yin bayani dangane da abubuwa kusan guda shida, wanda ba su zan ambata ba domin kowa ya ji daga bakinsa. Kuma ko shakka babu, duk wanda ya kalli bayanin zai iya fahimtar abin da nake so na isar. Abu na farko, gaba ta farko shine gwamna ya yi alkawarin ci gaba da biyan ma'aikatan jihar Kano albashi a kowane 25 ga wata. Kaga maganar ƙorafi a ta zage-zage ta ƙare. Na ɗaya kenan. Na biyu, ya gwamna nan take ba tare da alkawari ko sa rai ba ya ba da umarni nan take a ringa biyan kowane ma'aikaci albashinsa ba tare da an yanke mishi ko naira ɗaya ba. Ka san wayancan tsofaffin azzaluman da suka wuce, idan kana ɗaukan 30,000, abin da yake zuwa hannunka baya wuce 21,000, 22,000, kuɗin waye, kuɗin waye, yanke yanke na zalunci. Kuma abin takaici, da a ce in an yanki wannan kuɗin za a zo a hidimtawa al'ummar Kano ne. A'a, in an yanki kuɗin sai dai su azurta kansu da matansa da surukansa da 'ya'yansu. Ka ji ɗan gwamna yana raba motoci guda 300, ɗan gwamna haka kawai. Gwamna ya ce daga yanzu, in ji Injiniya Abba Kabir Yusuf, a ringa biyan kowa kuɗinsa salin alin, kwandala kar a yankan ma. Ya dan uwa, ka sani, idan aka biya ma'aikata albashi akan lokaci kuma aka ba su cikakken kuɗinsu, kai da baka ɗaukan albashi ka buɗe shago a unguwarku ko a cikin kasuwa, sai ka ga cinikinka ya ƙaru. Ka tambayi duk wanda yake yin kasuwanci, idan aka yi albashi a wannan satin ya fi yin ciniki. Da haka idan aka kyautata wa 'yan albashi, aka yi masa adalci, kai ɗan kasuwa ka sani har da kai abin ya shafa. Da haka kamata mutane su san wannan. Da haka wannan gina jama'ar Kano ne gabaki ɗaya. Wannan abu na biyu. Abu na uku, wayancan azzaluman da suka wuce sun ɗebi ma'aikata guda 10,800, kusan mutum 11,000 na zalunci haka kawai, waɗanda suna nan yanzu suna under review, za a binciki al'amarin. Kuma saboda adalci na wannan gwamnan, akwai ya kasa abin gida biyu: waɗanda aka yi musu ƙarin girma ba bisa ƙa'ida ba, bai tsaye musu da albashinsu ba, ya ce zai ba su albashinsu na daidai yadda suke ɗaukan albashi a lokacin da suke kan ƙa'ida. Ya ce kuma kar su ban ma'aikatar da aka kai su babba, za a yi bincike, in an tabbatar bisa ga ƙa'ida aka kai su wannan gurin, za su ci gaba da zama a nan ɗin, ba za a mai da su baya ba. Kaga ina masu cewa ramuwar gayya aka zo? Adalci ake so a yi wa al'ummar Kano, a ƙwato musu haƙƙinsu, a ajiye ƙwarya a gurbinta. Da mu mun san cewa barewa ba za ta yi gudu ɗan ta rarrafe ba. In dai Injiniya Abba Kabir Yusuf zai yi kwafi daga experience ɗin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, lalle za a yi mulki ala basira. Kuma ga kowa yana gani, akwai 'yan fansho shekara 8 ba a biyan su kuɗinsu, shekara 8 ba sa rana ba wani abu. Daga wannan watan gwamna ya ce za a ci gaba da biyan kowa kowa ɗan fansho kuɗinsa, ba wani alƙawari za a yi a dinga sa rana yaushe, a'a, yanzu kawai nan take ɗan fansho shekara 8 an jefa su a masifa. Dan Allah, idan mutane muna ba kanmu muke kishi ba, muna kishin al'umma. Ka yi imagine a ce babanka yana cikin 'yan fansho, mahaifiyarka tana cikin wanda ake yi wa cefane da kuɗin fansho, shekara 8 ba a biyan ko ta masifa aka jefa gidanku da babanka da babanka. Yau a samu wani ya zo ya ce ba sa rana, ba alƙawari, ba je ka dawo, nan take a zo a biya ku kuɗin ku. Dan dai in jifa ya wuce mu ne ba ma damuwa, kowa zai samu, amma ba dan haka ba, abu ne wanda babu adawa, babu siyasa, kowa ya kamata ya zo ya ba wannan abu, ya kamata kowa ya zo ya ba wannan abu. Akwai gratuity dama, shi wannan ba a magana. Yau akantan ya magana, ya magana Shi dama wannan ba a magana gratuitin da ake biyan ake bin jihar Kano a yanzu, in aka gaya ma abin sai ya daure ma kai kawai. Ka san wasu kuraye ne suka zo suka zagaye jihar Kano shekara 8 suka zalunci al'umma. Dattijanmu suka yi shiru, malamanmu suka yi shiru saboda suna ganin mulki ba zai kare ba. An samu waɗansu sun yi magana, 'yan kasuwanmu suka yi shiru, ƙungiyoyi masu ikirarin kare haƙƙin al'umma suka yi shiru. Shekara 8 aka zubawa wasu azzalumai ido, kuraye suka zalunci al'ummar Kano da yara da mata tsawon shekara 8, marasa lafiya, ɓangaren ilimi, ɓangaren haraji, ɓangaren komai, suka azurta matansu. Yanzu matar gwamnan can in ka ji arzikin da ta azurta da hida da kuɗinmu, wallahi ba za ka iya bacci ba. ‘Ya'yansa wanda suke kai uwarsu EFCC, in ka ji kuɗin da suka tara ba za ka iya bacci ba. Duk ina 'yan kasuwanmu da tsofaffinmu da dattijanmu da malamanmu da kowa ya shiru shekara 8 suka zalunce mu. Yau rana tsaka Allah maɗaukakin sarki ya kawo wa al'ummar jihar Kano wani canji na alkhairi ƙarƙashin jagorancin Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Gashi nan kuna kallon canjin da izo, wanda ya kamata a zo a yayata wannan, kowa ya san cewa jihar Kano ta farfaɗo daga mutuwar da ta yi. Kaga wannan zalunci ne. Sannan abin da zai ƙara burge ka da wannan tafiyar, ya kamata ka yaba wa gwamnan nan. Kowa ya ga bidiyon da ya karaɗe a wannan satin, ya je gidansu wata yarinya da take da matsala a ido, wata yarinya da ta ringa waƙa Abba Gida Gida, ƙaramar yarinya ce har yanzu. Tun 2019 yake da niyyar in Allah ya bashi dama zai je. Yarinya ba dangin iya ba na baba, ba zata familinta kawai suka ga gwamna a gidan a falo, ya ɗauke ta, ya ɗauki ƙanwarta, ya mata wasa, ya yi dariya. Malam, mulki na rahama da jin kai da tausayin al'umma, mulki wanda ake yi wa 'yan jihar ake ƙaunarsu, ya zo gashi a jihar Kano ana kallo. Ya zo ya yi alƙawarin cewa yanzu ga likita nan ya sa a yi bincike asibitin da ya dace a dawowa da yarinyar lafiyarta da ikon Allah. Ka yi imajin a cewa yarinyar uwar ku ɗaya uban ku ɗaya ko kuma ƴarka ce. Duk duniya ba za ka bari a zagi Abba a gaban ka ba, kawai dan ba kanwarka bace ba za ka yi ba ba. Ya kamata mu ji tsoron Allah, mu yabawa wannan gwamnan da izo, mu ci gaba da fatan alkhairi, a ajiye cewa mu 'yan Kwankwasiya ne. Kowa ya sani lokacin da muka ga wani abu na gaskiya akan abin da ya shafi Kwankwasiya ma mu masu fitowa mu faɗi ne. Dole mu yabawa wannan gwamnan, kuma mu gane muna faɗin irin waɗannan abubuwan. Wannan abin da nake faɗi ko ban faɗi ba, kowa zai gani, zai ga an samu ci gaba. Amma ni abin da nake faɗin irin wannan maganganun, nake irin wannan bidiyon, kuma zan ci gaba da yi, saboda in haskawa mutane wayancan tsofaffin azzaluman da suka wuce, wancan barayin da suka azabta surukansu da matansu, azzalumai macuta. Saboda in haska wanda bai gane ba ya gane azzalumai ne kuraye da suka shekara 8 suna zaluntar mu. Ni saboda su nake yin wannan bidiyon. Amma aikin gwamna ko ban faɗi ba, ai kowa zai gani. A yau aka yi wa kowa albahi, aka yi wa aka bai yan fansho kuɗin su, aka ba da gratuity ga mutane, aka kai ɗalibai makaranta, sai Abu Salama ya yi bidiyo. Ai kuma bidiyo ba kowa zai gani. Ina bidiyo idan wani baya gane cewa yanzu lokacin maganar siyasa ta ƙare, yanzu maganar mulki ake, an gama siyasa. Ko ba ka san Abba, in Allah ya da sai shekara 8. Da haka ba siyasa ake magana ba yanzu, mulki ake magana. So ake a nuna ma mulkin wayancan azzaluman. Kuma Abban in ya zo da wani abu na san rai ya azurta matansa da 'ya'yansa, ni ka shaida wallahi zan yi bidiyon zo in faɗi. Amma kana kallon yadda tsarin yake da rabon mukaman da kaza, duk za ga kakka kaga ba ni ba a yi min mukami ba, ba a wa abokina ko dan uwana ba, a wa'anda aka yi wa mukami ban san kowa ba. Daga nan inda nake kawai nake yin Kwankwasiya kuma nake ba da gudunmuwata, ba wanda isan ni, gwamna bai san ni ba, ba a neme ni ba, wani kwamishinan sa ni ban san ofis ɗin kowa ba. Har yanzu magana ta kishi da san ci gaban al'umma. Allah maɗaukakin sarki ya taimaki gwamna ya jagoranci wannan al'amari ya tafi a yanda aka fara koma fiye da haka. Wannan shine mun aka yi wa wannan mu an biya mu. Assalamu alaikum warahmatullahi.